Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan asiri ya tono akan kisan gillar da aka yi wa Sarkin Gobir, kamar yadda a yanzu haka labarin mutuwar tasa ya yi matuƙar girgiza mutane, kamar yadda a yanzu haka wani asiri ya tonu a dangane da kisan da 'yan ta'addan suka yi mai, wanda ka san cewa, mai sauraro, sai da 'yan ta'addan suka nemi kuɗin fansa kimanin miliyan 100 da babura guda uku, kamar yadda aka ƙi bayarwa. Inda a yanzu haka, mai sauraro dai, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo maka a dangane da tonon asirin da aka yi akan mutuwar Sarkin Gobir ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za mu ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Asiri ya tono akan mutuwar Sarkin Gobir, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da yadda suka ji labarin mutuwar tasa, bayan 'yan ta'addan sun saki bidiyonsa a yadda ya sha wuya da yadda suka yi mai jina-jina, suka bayyana cewa in dai ba a ba da kuɗin fansa ba za su kashe shi. A yanzu haka dai labarin mutuwar tasa ya yi matuƙar girgiza al'ummar musulmai, duba da irin yadda suka ji 'yan ta'addan sun bayyana cewa in dai ba a kawo kuɗin ba za su kashe shi. Ai kuwa haka suka yi, domin kuwa sun nemi kuɗin fansa kimanin miliyan 100 da babura guda uku, wanda kuma a yanzu haka ba su samu ba. Hakan ne yasa suka hallaka shi, wanda a yanzu haka sun hana gawar tasa. A yanzu haka, mai sauraro, ga wannan ɗan rahoton, ka saurara tun daga farko har ƙarshe, za ka ji yadda ta kaya tsakanin 'yan ta'addan da 'yan uwan marigayi Sarkin Gobir ɗin.
Kwana biyu.
Eh, mun dan kwambi ba mara ba, kuma in kira ka ba ka ɗaga wata ya ake ciki ce.
Ta lokacin ba ta kusa gare ni.
Eh.
Nace lokacin wayata ba ta kusa gare shi yasa duk da kai kira na wayata na caji.
To ya garin?
To gari wala alhamdulillah. To ya ake? Na ga bidiyo an hidda.
Ka ga bidiyo ko?
Wallahi na ga bidiyo, abun nan bai daɗi ba.
To kaɗan kun ka gani, saboda yanzu mun yi shi ne, idan ba an shi ba za mu kashe shi wallahi.
Ai mai gida tsaka ja, ai lokacin da haka magana inda da mun ga bidiyon nan, in muna da kuɗin nan ko wallahi da mun cire su mun ba da su.
To lalle yanzu ka dai jadda ke ciki, yanzu ka ji abin da an ka rage mu dan uwan ku ya ruka, mun ka rage mai bakin abin da mun ka ji muna rage mai kenan.
Ya faɗa min cewa kun rage, kun ce miliyan 100 za a ba da.
Kwarai ku, in ba haka nan ba kuma baki yau muna son mai waya ta ƙarshe da ku, idan ba za a an saya ba kuma muna so da mu cilla shi inda dai da sayan mu isko shi.
To tsaya ka ja mai gida. Ni na san duk magana za mu yi da kai mu yi ta tsakanina da kai ta kai ƙarshe. Ko ni ina son mu kai ƙarshe yau da kai. Abin da nika
To lalle wanda na faɗa ma kenan, kuma kana ji?
Eh.
Wani saƙo zan yi ma, kana ji fa?
Ina jin ka.
Kuma za ka sayo mashin, za ka kawo mashin ƙwara biyar.
Bayan na ba da miliyan nawa?
Miliyan 100.
Kuma in ba da mashin ƙwara biyar.
Eh mana.
A turan kai ɗi, wallahi wallahi ni ba mu san yadda za mu samu mashin ƙwara biyar ba mu sayo su. Sannan kuma ga maganar miliyan 100 da kaci. Kaga ya kamata ka tausaya mana lalurar ga don Allah.
Kana ji?
Eh.
Cikin waɗannan miliyan 100 cikin su za ku sayo baburan, ai ba wai na ce ma sama ga waɗannan ba. Ni wani faɗa muku kuma ya kaga ba zan tadda wa da nake ba.
Ok, cikin miliyan 100 sai mu so mashin guda biyar.
Eh, cikin kuɗin.
Cikin kuɗin.
Eh.
To ranka ɗe, don Allah a lissafta mana cikin miliyan 100 ɗin nan, don Allah a lissafta mana.
A'a, kana ji, tsaya waɗa ma, ka san dai da ba ga Allah ba wani.
Eh.
Ka san wallahi ina kun kawo abun nan.
Awo.
Wallahi ba ku sai tare da mutanen ku.
Na sani, na yarda.
Eh, idan hakan ga bakin magana da na ji muna yi muku kenan yau, an kai bakin ƙarshen magana yau, bakin yau mu ta mu kai ƙarshe. In kuma kun san ba za ku anshe su ba, kaga da a ce wani gobe gobe wannan ba za mu ɗaukar muku ita ba. In bakin wayan mu da kuyo ne na zo ga sabi ne don mai magana. Jiya abin da ya sa baka kama ni ba, kana ji?
Eh.
Na zo nan wajen wani gari, nan wajen ga wani ɗan gari na me yake je na inga ka ga ai gidan kaji ko?
Eh.
Nan bisa hanya abu ga hanyar yamma gwaran ya take.
Eh, na wajen Gwaranyo.
Eh, ka san akwai wasu jami'ai waɗanda an kaɗan ajiye nan bisa hanya ko?
Eh.
Baka ji jiya an kore su ba?
Na ji an ce an kore wa'annan jami'an wurin.
To aiki na ne wallahi da ba ga Allah ba wani kago san dai ba nan tsawa akan banza.
Na sani.
To aiki na ne, in za ku anshi mutanen ku ansa, an ba za ku ansa wallahi sai dai mu kashe su.
Ai inda ba mu son mutanen mu ba mu kiran ka mai ta magana da kai, amma abin da annan don Allah ka sassauta mana.
Lokacin kaga lokacin da duk kira ka baka daga ba jiya.
Eh.
Wallahi ina wurin, ka san wallahi ta ran tsan musulmi ne ko?
Na sani.
To wallahi ina nan bisa wannan titin.
Na yarda, ko da ni ga miss call, ni ga ƙarhe 5, ƙarhe 6 he an kira ni.
To.
Ni ga miss call ɗin ƙarhe 6, na ce to idan mutum yana kusa ga gari ba nesa yake ba.
Eh, kuma ai kaga ban daɗe ba an shiga yin ba sabi kuma.
Awo, gaskiya na yi ta kuma da ni dawo na yi ta kiran ka ban same ka ba. To.
To yanzu ku yi maganar da za ku yi yanzu, ni kai ni ku nika saurari, in za ku kawo abun ma, in yau za ku kawo su, kaga sai a ɗauko su yanzu sai mu ɗauko su mu lallabo mu matso nan baki baki inda za ku zo mu ba ku mutanen ku, sai ku kawo abin da an ka faɗa mu.
Kai mai gida, abin da nika so in jiya, miliyan 100 ɗin da ka ce, kuma ka san sayan mashinan nan wallahi sai da doka, sai an yi rubuce-rubuce.
Doka wata irin doka? Doka ai mu ba dokar sayan mashin. Ai kuka ai na magana dokar da za a muku ta mashin. Ba wata doka tun da mutum dan wani ya riƙe kuma uban kowa ya sani, ba wanda bai sani ba, don shi mun ka tura.
To yanzu kai
Mun ka ce ya magana ya tura tumi ne, ai ya wata har ranar da an kai magana ya
Yanzu da aka ja ba mu da wallahi kuɗi naira miliyan 100, amma za mu samu naira miliyan 30 mu baka.
Nawa?
Miliyan 30, don Allah ka raga mana.
Ka saurara ka ji, kana ji?
Eh.
Wata wai ba wai an ce muna nan muna da kama a kara mun ba, wata bakin gaskiya ce an ka faɗa muku. In za ku iya ku ce za ku iya, an ba za ku iya ba kuma ku ce ba za ku iya ba. Ai mai waya ta kari ba ke yau na faɗa ma ba wai dole ba ne sai mun tsaya mun tayin take take.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda wayar ta kasance tsakanin 'yan uwan marigayi Sarkin Gobir da kuma 'yan ta'addan, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa hakan kwata-kwata bai dace ba, ya kamata a ce a kwato Sarkin Gobir daga hannun waɗannan 'yan ta'addan, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa kisan da aka yi mai bai dace ba, haka zalika kuma bai kamata a ce an kashe shi ba. A yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da lamarin kisan wannan Sarkin Gobir ɗin, wanda a yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma ka ji yadda ta kaya tsakanin 'yan ta'addan da 'yan uwan Sarkin Gobir ɗin. Me za ka iya cewa? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton da ka saurara. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu liking.